ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Waɗannan matasa da Ƙur'ani ya ba da labari cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, shine suka gudu da addinin su lokacin da aka tattauna, suka nuna ilimi, ba su ja rigima ba cewa idan akwai wata hujja da ake da ita za a bauta wa wani Allah a wasu, to aka rasa, sai suka taho. Da suka roƙi Allah, suka ce: "Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada." Ubangiji subhanahu wataala sai dora musu bacci a wannan gurin, sai da suka shekara 300 har da ƙarin 8, dangane da lissafi na shamsiya da kamariya, sai shekara 108 da tara, 309, sannan suka farka. To a nan ne da suka shiga gari, ɗaya shiga gari aka gano shi cewa wayancan sun wuce. To ya dawo ya ga ɗan uwansa, shine wani sarki ingantacce mutumin kirki, ya zo ya tarar kuma duk sun mutu. To shine suka yi ƙoƙari a saman rufin a nan ne suka inda muka je, a nan ne suka yi masallacin da suka ce a saman kogon aka yi.
inda muka
Sannan shi wannan kogon, wannan ɓangaren yanayin da Ubangiji ke ce an rana za ta huɗu sai ta karkace, ba za ta shigo ta taba su ba. Idan kuma za ta faɗi ta daidai ne, amma ba za ta taɓa su ba. Sannan na
Wani shuru.
Shi ya ce shi na gurub na shuru wanda farko aka yi faɗa. To in ka lura da rana daga ne, kaga gurub tana ciki, shahidin a nan yake wannan, kaga ga ta nan take.
A ci gaba.
Shi ne. To sai aka zo duk aka suka rasu, shi da aka yi musu kaburbura. Nan akwai kabarin mutum uku, nan kuma akwai kabarin mutum huɗu. To daga baya kuma hukuma ta zo ta tattara kaburburan su, ta haɗa su guri ɗaya kan ƙasusuwan, shi ne aka binne su a nan gaba ki ɗaya. Wannan shi ne tarihin su, kuma yana nuna mana wanda ya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya, kuma Allah zai ba shi, zai kula da shi. Wani rana duk girman ta da ke da tafiya ɗin nan, in za ta huɗu sai Allah canja tafiyar ta saboda su, in za ta faɗi sai tafiya saboda su. Wanda kuma har yau har gobe Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Kazalika najzil muhsinina." Duk wanda ya kyautata, Ubangiji zai kyautata masa, ba zai canza ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.